Me yasa yawanci mutumin kirki ya fi samun mutumiyar banza wanda take ba shi wahala a soyayya? Me yasa yawanci za ga mutumin kirki a soyayya ya fi shan wahala a soyayya? Yau zan gaya muku dalili. Dalili na farko shine za ga mutumin kirki, Mr. Nice Man, yake shan wahala a soyayya shine yana karɓan duk abin da za ta yi daidai ne, saboda baya so ya ɓata mata rai, baya so ya rasa ta, baya so ya ce mata a'a. A soyayyan shi babu tsari, babu dokoki. Duk abin da mace ta yi daidai ne, musamman yana son ta, saboda soyayyan da yake mata nan, to duk abin da ta yi daidai ne. Yana tunanin cewa idan ya ce mata a'a, yana tunanin cewa za ta ji haushi, za ta rabu da shi. To don haka duk abin da ta yi daidai ne. Zai kau da fuskan shi a duk abin da ta yi. Yana tunanin cewa baya so ya rasa ta, baya so ranta ya ɓaci. Shi ne kawai. To don haka ita kuma mace za ta yi maka hukunci akan wannan abin da ka yi mata. Ita mace ta ɗauka cewa namiji masculine ne, namiji tana ƙarƙashinsa ne, sai abin da ya gaya mata. Zai iya ce mata a'a, zai iya ce mata eh, zai iya mata hukunci, because ita mace tana kallon namiji alaman hukunci, alaman zama namiji ne, alaman zama kai yanzu ka zama cikakken namiji. Kaman ƙanuwanka ne, in ta yi laifi za ka mata hukunci, haka mace take kallon ka. In baka mata hukunci ba, to za ta ƙara yin wannan abu, za ta ƙara yin wannan abu. Akwai lokacin kuma za ta ringa kallon ka kana da rauni, tunda kana da rauni ba za ka iya yi min hukunci ba, za ka iya gaya min gaskiya ba. To kuma kai ne ka yi sanadiyan na lalace, don haka ba zan zauna da kai ba, ta nemi wani. Shi yasa za ka ga namiji yake ta shan wahala a gun mace. Wannan na farko kenan. Na biyu shine yana sa ta zai iya mata komai amma ba zai iya wa kanshi komai ba. Wato ya putting ɗinta ita ne number one. Duk abin da take nema zai bata, duk kuɗin da take nema zai mata, duk abin da ta ce ya mata zai mata. You understand? Ta yi wani abu ne mara kyau, daidai ne, saboda me? Baya son ya ɓata mata rai. You understand? Baya son ta rabu da shi. Tana neman 50,000 bai da shi, zai je ya nema ya bata. Ba ta magana da wani, ta ce shi ma ya daina magana da wani, zai yi. Ta ce za ta haɗa shi faɗa da abokanansa ko ma ‘yan uwansa, zai yi, saboda son ya putting ɗinta she is number one. You understand? A kanta zai iya faɗa da kowa, zai iya dambe da wani, zai iya zagin kowa. To daga ƙarshe za ta zo ta yi dumping ɗinka kuma ta rabu da kai. Shi yasa za ga mata suke rabuwa da kai saboda wannan halin. Maganar gaskiya kenan. Saboda wannan halin ne, to mace ba za ta iya bin ka ba. Kana da halin namiji mai rauni, ita kuma mace ba ta son namiji mai rauni. Namiji mai rauni a gunta tana kallon shi mace ne, ba ta kallon shi a matsayin ɗa namiji. Na uku shine you are too nice. You are too nice. Me nake nufi you are too nice? Shine kai kullum kana so ka zama, baka son kullum kana kawo mata, kana so ka ringa zama, ka ringa treating ɗinta nice, ka ringa binta, ka ringa mata abin da take so, baka so abin da ranta zai ɓaci. Kana so ka zama peace, kana so ka kawo mata peace. You are very peaceful. In ka ce za ka kawo mata peace, ita kuma za ta kawo maka drama. In mace ta ce kai baka so ka kawo drama a relationship, in ta ƙirƙiro faɗa, kai kullum a zauna lafiya, to za ta ƙara ƙirƙiro wani faɗa. Haka za ta ringa controlling ɗinka da ƙirƙiro faɗa. Ita mace ta gane you are peace, ita kuma drama za ta kawo maka. In ita tana drama ka kawo mata drama, za ta daina kawo drama. To haka mace take. Idan ta gane cewa kana son, na biyar, in ta gane cewa kana son ta saboda kyau ɗinta, ita kuma sai ta hukunta ka. Duk abin da za ta yi, za ta ringa yin abu saboda wannan kyau ɗinta ne. Duk abin da za ta in ta yi laifi daidai ne, saboda baka so ka rasa mace mai kyau, to za ta ci ubanka kuwa. Sai ta hukunta ka. Duk abin da ta gani za ta ringa hora ka saboda wannan kyau ɗinta. Za ta ringa kallon ka tana maka alfarma ne. Za ta dinga cin ƙaniyanka saboda kyau. The least da za ka duba a gun mace shine halinta, amma ba kyau ɗinta ba. Kullum ka duba in tana da hali mai kyau shine za a yi zama. Amma in batta da hali mai kyau, tana da kyau, ka watsar da kyau. Ba kyau ba ne yake tsaida aure. Hali, character, shi yake sa namiji yake son mace ya jima da ita. Kyau kuma bata da hali, duk yanzu za ga masu kyau ana sake su saboda basu da hali mai kyau. So the truth of the matter shine mace ta gane cewa kullum kana cewa, "Kai, ban taɓa samun mace kamar ki ba. Kina da kyau, Allah ya bani ke, na huta, aljannan duniya." To za ka ci ƙaniyanka kuwa. Za ta ci ubanka da kyau sai ka gane cewa Borno gabas take. You understand? Mace ta gane saboda kyau ɗinta ne kake zaune da ita, to sai ta ci uwarka. Ka gane cewa blue ne ka ɗauke shi kore ne.
You understand? So kullum ka sa kanka shi ne number one. Kar kuma ka yi treating ɗinta, halinta ne shi yasa kake son ta, ba wai saboda kar ta gane cewa saboda kyau ɗinta ne, ta gane saboda halinta ne. In kana son littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyanka da kyau, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin.